Tunani, za ku yi tafakkuri a cikin ikon Allah, ku gane Allah mai iko ne. Domin da yawa abin da yake wahalar da mutane shine rashin yadda da Allah zai tada matacce. Wani abin takaici da abin ɓacin rai, wannan maguzancin a yanzu ana ta shigo da shi ta hanyar karatukan na zamani. Da yawa akwai mutumin da in ya je ƙasashen waje ya karatu sai ya dawo arne, bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba. Akwai mutumin da ake ba mu labari ya je wata ƙasa a Turai ya yi karatu ya dawo, tunda ya dawo ya daina sallah, ya daina komai, kuma iyayen shi da komai da 'ya'yan shi duk musulmi ne. A yanzu haka mutumin yana nan har masallaci ya gina, amma ku je ku yi ta sallar ku, amma shi kawai na kan shi ya waye, wai ya gane cewa ai kawai nature, komai kawai nature ce, ba wani magana in an mutu za a tashi. Kaga an kuma maguzanci irin na zamanin wato manzon Allah da kafirai suka dinga yi. To wannan shi yasa kullum muke gargaɗin mutane, ba hana ka kai ɗanka ya makarantar boko ba, a'a, amma kai mishi foundation da karatun Qur'ani, kai mishi foundation da karatun hadisin manzon Allah, kai mishi foundation ya san fiqh, kai mishi foundation ya san girman manzon Allah. Domin sanin girman manzon Allah shine yake zama turki da yake riƙe imanin mutum. Daga ran da mutum ya zama bai samu sanin girman manzon Allah da kyau ba, to ya samu imanin shi zai ringa rawa. Daga nan da abin da aka gaya mutum sai ya yadda. Amma idan mutum san manzon Allah ya kafu a cikin zuciyar shi, ya zama ba abin da ke ganin daraja da girma irin manzon Allah, to ba abin da za a ce annabi ya ce ya yana kokonto. To da haka wajibi ne mu dasa wa 'ya'ya wannan. To daga nan in yaro ya hankali, to in Allah ya yarda ka kai shi ma Isra'ila ya karatu, ba nan ne ƙarshen lalatattu ba. Ai dai ba wasu lalatattu irin kamar a ce Isra'ila, Faransa, America ko? To ka kai shi can ma ya karatu, insha Allah zai je lafiya ya dawo lafiya da imaninsa. Ai akwai masu zuwa su karatun a can kuma su dawo suna matsayin malamai, suna ma da'awa, suna yin kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda sun samu foundation mai kyau. Amma idan mutum bai samu foundation mai kyau ba tun a gida, yana tafiya sai a canza mashi alƙibla. Yanzu kuma masu zuwa karatu Saudiya ɗin nan ne su dawo suna zagin bayan Allah, suna kafirta mutane, ai rashin foundation a gida ne. Amma idan mutum tun a gida ya samu foundation na sanin girman manzon Allah da sanin darajar masoya manzon Allah, wala in ya je Saudiya ko a gurin waye karatu, in ya dawo za ga ba zai canza ba. Amma tun a nan dama yaro bai yi karatu ba, kila karatun da ya sama sama ne, ka tura shi can, kana tura shi can aka cusa mashi irin wannan gubar, yana dawowa ba abokin gaba shi sai kai da ka tura shi, sai malamanka, sai malaman malamanka, zai ci gaba da kafirta su, yana nuna cewa duka batattu ne. Kuma abin da mutane ba sa ganewa shine kowace ƙasa akwai magabatansu. Su Saudiya da suke irin wannan ɗabi'u, su ma suna bin tafarkin magabatansu ne. Su ɗan Abdulwahabu su suka yi jihadi irin nasu, suka kafa daula irin tasu, suka kafa aƙida irin tasu, kuma suke bayyana wa mutane irin da suke koya wa mutane irin ta. Mu kuma nan Najeriya misali muna da namu magabata. Misali mu nan a kusa kusa na ƙarshe suka ce Shehu Usman Dan Fodiyo. Shehu Usman Dan Fodiyo ma da ya zo Najeriya ya samu musulunci a Najeriya. Sama da shekara 1000 ana musulmi, ana sallah, ana komai. Da ya zo kawai ya samu mutane ne suna yi abubuwa na bid'anci, an cakuɗa wato ainihin addini da tsafe-tsafe, to shine ya tajaddidin addini yayi. To alal aƙalli shine kaman a ce na ƙarshe-ƙarshe, to ai shine magabacinmu. To sai muka gane cewa shi sufi ne, ba ɗariƙan Tijjaniya ya Ƙadiriya ne. Mun da irin su Umar Futi, shi kuma Tijjani ne. Duk su ne suka zo suka yaɗa addini a nan, suka kafa makarantu, aka ƙarfi, aka san Allah, aka san manzala dalilin su. To mu mu riƙe namu magabatan, su ma can su riƙe nasu. In ka je ƙasar Iran, su ma suna da nasu magabatan. Yanzu misali ka ɗauki Ayatollah Khomeini na ƙarshe ƙarshen nan, shi ya kafa wannan daular, ya yaƙi wato maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, ya kafa daula da fahimtarsa ta shi'anci. Su ma suna suna shi'ancinsu. To me ya kamata ka yi? Kai ka riƙe magabatan ka, kai koyi da su. Su ma can ƙasan su riƙe magabatan su, kai ma can ka riƙe nasu, ko ba haka ba ne? A to amma sai a ce dole sai an ɗauko na wata ƙasar an kawo, kuma sai a ce wai dole wai in baka yi wannan ba daidai ba ne. Sai yanzu mafi yawancin masu ɗauko na aƙida ta Saudiya za su buɗe littafi su gaya ma Ibn Wane ya ce kaza, Ibn Wane ya ce kaza, duk ba laifi ba ne ba fa. Sun ce annabi ya ce, mun yadda.
Amma Ibn Wane ya ce ku kuka san shi, ko ba ka ba? Suna da yanci. Wai amma mu da za mu ce Shehu Wane ya ce kaza, sai su ce kuma ba su yadda ba, don me za mu ce Shehu Wane ya ce kaza? Abin da akwai shashanci a ciki. Ya kamata ka girmama naka, mu ma ka ban mu mu girmama namu, ba rigima. Addini ne dai ba naka ba ne, ba na ubanka ba ne, ba na uwarka ba ne. Addini na Allah ne, addini manzon Allah ne. Baka isa ka fadda ni daga addini ba, ban isa fadda kai daga addini ba. Fahimta ka kake yi, fahimta ta nake yi. Ka riƙe taka, riƙe tawa. Amma baka isa ka zo min da taka ka ce ba dole in aje tawa in ɗauki taka ba. Wannan kai ka mai da kanka shashasha, dan ba za ka ce ka mai da ni ba. Dan ni ina kallon ka wani